Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauki.
To yi kenan.
Ana sauri, shi kadai ake jira wallahi, har yanzu ya ƙi fitowa.
To kaga dai tun ɗazu muke a tsaye a gurin nan, amma har yanzu ya ƙi fitowa.
Ni kana kawo na ma duk sun gaji. Ko zan shiga in kira shi ne?
To ya kamata dai mu shiga tare mu duba shi a ciki.
Bara in shiga. Hey. Salamu alaikum.
Malam Audu, Ya haka?
Allah, shiryawa nake yi. Shiryawa nake yi.
Sai faman jiran ka muke yi.
Kun sani
Kai duk
Kai duk abin da za ka yi a baya.
Duk abin da za ka yi, kai ne za a saka.
Kuma ka san kai ake jira, kai da waliyin yaran nan.
Kuma kai ne waliyi, kai ne sai da kai za a yi abin nan harka.
Na ce muku shiryawa nake.
Dan Allah ka sauri.
Kuruku kamar wani mace.
To ku yi haƙuri, ga
Ba da Allah.
Allah ka sauri.
Gani nan zuwa, shiryawa nake yi.
Dan Allah kai
Dan Allah kai muke jira.
Kun cika gaggawa, na ce muku gani nan zuwa.
Dan Allah ka hanzarta kai ka fito. Ha ba dan Allah.
Na ce muku gani nan zuwa. Ku kun cika gaggawa.
Yanzu dai fito ne mu tafi.
Ko ba gaggawa ba.
Mu je don Allah, mu je.
To shikenan.
Mu je mu tasa shi a
Mala alƙasim, mala alƙasim, shikenan.
To mu je. Mu je, mu je, mu je da ruwa mu je.
To kai malam tambayi haka kake kai ma.
Wallahi
Malam tambayi ma abin nan ka ce sai a ce kosawa.
Mu je, mu je don Allah, jama'a Allah kai ake jira.
To in banda abun ku, yanzu an shirya abin da za a shirya ne?
Duk an gama shiryawa, to kai ake jira.
Haka ba dan Allah. Mutane su ta gaggawa, ɗaurin auren nan za a yi ba za a yi ba. Sai gaggawan tsiya. Na ce muku shiri nake, shiri nake yi.
Mu tafi, mu tafi.
To ai shi aure dole sai an shirya sannan za a yi shi.
Mun je, jiran ka ake, mu je.
To madalla. Ku matsalan ku gaggawa. Na ce gani nan zan fito.
Kana ganin jama'a duk sun tare, kai Ɗauko ka ba.
Gani nan zan fito. To jama'a ba haƙuri ake ba? Ai jama'a haƙuri ake yi.
Ni baka ji na yi shi na mai shi.
Wannan abu haƙuri ake yi. To yanzu ba gashi Allah ya kawo mun zo ba.
Ba wai
Yanzu sai magana ɗaura aure kawai. A gabarce mu.
Allah ya kawo
Mu jama'a saboda ka san
Ana ne iyayen amarya sun zauna, ga iyayen ango sun zo. Wannan harka ta arziki, harka na mutunci, amarya ya dan mutunci, ango na mutunci.
Sai dai haƙuri.
Barka da zuwa, barka da zuwa, sannun ku da zuwa. Amma liman ya daɗe yana ta jira, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, Allah ya yi. Allah ya yi, an kawo zo. Suna ta ba da haƙuri a kan lattin da suka yi.
Harkar jama'a Eh, sai an yi
Sun zo, sun zo. Allah ya kawo mu.
To Sai magana ɗaura aure.
Ɗaurin aure.
Yawwa, barka malima.
Ɗaura aure dai an san ma barkan ku da zuwa, waliyan ango da waliyan amarya ko?
Barka da malima.
To kun san ɗaura aure dai ba a yi sai an bayar da sadaki.
Gaskiya ne malama.
Sai ku kawo sadaki da za a ɗaura ma ɗanku aure da 'yan wajen wannan.
Gaskiya ne malama.
Ai dama mun san da sadaki. A ce an ɗaura aure ba sadaki? Ai ba zai yi malima.
Zai yiwu ba.
To, ka san yanzu dai abin ya riga ya canja. Lallai kan mun zo da sadaki.
To, alhamdulillah, to jama'a ku ji ku shaida za a fara shirye-shiryen daura aure.
Insha Allah ma in ana ƙare ma za mu iya ƙarawa. Amma dai da yake ba ƙarawa ake ba, za mu ba da daidai da ake ba.
Addini bai yarda da haka ba.
Yawwa. To saboda haka akwai kuɗi. Amma ba gaskiya sai dai transfer.
Ba.
Ba cash. Sai dai transfer.
To yanzu abin da za mu tambaya.
Bahariya ta shigo cikin ɗaurin aure. Ba kuɗi sun zo da sai
Idan ba su yarda ba, ba za a ɗaura aure ba sai an bayar da sadaki.
To To haka yake.
Su suna ta sakin baki sun sha da su ne.
Amarya.
Yanzu muna so mu ji daga bakin ku, kun ji dai da abin da suka yi mana.
An fi ɗaukar
Za a yi muku transfer ne, za a yi muku transfer ne a matsayin sadaki.
Ai hakan ba damuwa, amma in an turo, in ya shigo mun ji alert za a ɗaura aure. In ba mu ji alert ba fa, to sai dai a tafi.
In Allah da ma za ku
To, kun ji dai abin da su waliyan amarya suka faɗi ko?
To mun ji, amma ai ya kamata a ce akwai yadda tsakaninmu. Saboda shi abin da ne Malam Falalu, ka san dai wannan abu dai ba zai gagara ba. Kuma ko da dai kun ji alert ko ba ku ji alert ba, ai ya kamata a ce dai a mana uzuri. Tunda abin ne ya riga ya canja.
Shi lamari ai na sadaki.
To.
Ba ruwan iyaye da shi, sai dai amarya idan ta yafe sai a bar sa. Amma maganar yarda akan sadaki babu.
To, kuɗi kan lalle da kuɗi. Don kuɗin da suke a gurin nan, in a nan gurin kowa za a raba, kowa sai ya tashi da miliyan 10 10. Kaga ko akwai kuɗi. Nawa ake biyan sadaki?
Ni maroƙi ina barin mota.
To yanzu
Ni mota nake so.
Za a baka mota.
Aure.
Ka ba mu Za mu je a cire.
A gode. Jama'a ku ji ku shaida an bani kyautar mota.
An ƙara ma da gida.
To yanzu ai lamba akawun.
Na gode, Allah saka.
Tura muku.
To za mu baka namba.
Eh, a bada lamba akawun sai mu tura muku.
11
Ta.
86
Ta.
93.
To. Ai lamba akawun ya cika.
Na.
Eh. Yanzu kawai za ku ji
Za ku ji alert.
Za ku ji alert.
To guri ya cika ya barƙyan, ana ta saurare ne. Mu ji me zai wakana.
To, kuɗi dai sun taho. Eh, kuɗi sun shigo.
Ni fa ban ji alert ba fa.
To, ka san dai yanzu network an mai yawa.
A duk da haka.
Ai saurare za a yi.
Ya kamata in ji alert.
To.
Ina ga
To ga guri ya cika kuma kuɗi ba su shigo ba. To ya magana ɗaurin auren a yi ko ba a yi ba?
Allah da ma za a yi.
To muna dai ta saurare.
Allah da
Mu dai ba ƙananan mutane ba ne, kowa sa a garin nan mu manyan mutane ne. To, wa'annan kuɗi ko lamunta ne za a iya lamunta mu, balantana a ce kuma da kuɗin nan.
Ai Sadaki ba.
Wannan falalu. Ka ji wannan waliyin, ka ji abin da yake.
Ai ni na yi mamaki da aka ce wai kuɗi ka tura kuma an ce ba su shiga ba.
To, ka dai ga kuɗin da ya gasu.
Gaskiya.
Gashi dai ka gani, gashi alama an sun tafi, sun tafi.
Ni dai gashi sun shiga. To ya za a ce ba su shiga ba?
Ni dai har yanzu ban ji alert ba.
To yanzu shin za a ba mu wannan
Yanzu ɗaya ɗan dakata, ɗan dakata, bara in cikin balance. Kuma sun zo to. Kaga irin ta ko wannan tsiya har ina.
To ka dai gani.
A ce to yanzu ana nufin dai ba za a ɗaura auren nan ba dai.
To gashi da uwar kuɗin mu, amma ana nema a fasa ɗaura
To ai ni ma abin da na gani kenan.
Kila ma a samu cash.
Eh. Ina jin ka, ina jin ka. Eh. Ka faɗa, ina jin ka. Ina ji, ina ji.
Ai ne ma, ni ba yanzu kuɗi musu alert ba.
To.
Su shigo ba ba.
A matsayin
Na yi cikin balance ma har yanzu ban gansu ba.
Ba su shigo ba. To kun ga dai tun ɗazu muke zaune a gurin nan.
Ba su shigo ba. Haka ne.
Har an yi azahar an wuce, la'asar ta sawo kai, ba a ɗaura aure ba. To don haka kuwa a matsayina na liman ba zan ɗaura auren nan ba har sai kuɗin nan sun shiga.
Gaskiya ya ma liman ba ka ba ka ji ɗauri.
Shiga ba kuma ko a kawo su a hannu ba za mu ɗaura
Addini abin da dama ya yarda da shi a bada sadaki.
Gaskiya ba zai ba ba kawo sadaki.
Babu sadaki ko ba maganar ɗaura aure.
To eh.
Mu yanzu mu wane
To ku iyayen ango ku muke ta jira.
Idan za ku ba mu ƙwaryan suga guda ƙwarya biyu, ku kawo mana ya ɗaura aure.
To mu garinmu da ba siga ake ba.
Abin da na gani kenan ma.
Mu garinmu ba siga ake ba. Mu ka mu harkan kasuwanci kuma kuɗin mu gaba ɗaya ya dankare muna ina ya zama lamba.
Wannan bala'i.
Kuɗin mu ya riga ya dankare ya zama lamba.
Da dai za a kulla abun arziki ga kuɗi ba.
Ba liman, muna roƙon arziki.
Zama lamba an jira an
Bai kamata a ce mun zo gurin nan mun tashi haka ba ɗaura auren nan ba.
Eh, gaskiya ne, ai wannan abu ba daga ni bane. Ko ba haka ba? Yanzu idan na ɗaura auren nan Za ka ji surutu a gari.
Kaga ko gidana buhu uku aka dafa na shinkafa tana nan a tukunya ɗirka ɗirka.
To
Ai da ka ji.
To Malam Falalu ma
Nan ba damuwa ma liman bai.
Ruwan mu ba ne wannan.
To Malam Falalu ma gidana.
Na abin da yake bayani a ba da sadaki.
A dai sai yace A sai yace za a ɗaura auren nan.
Ai na san kuna da hatsi ko? To a kawo mana buhunan hatsi sai a ɗaura aure a matsayin sadaki.
Wannan hatsi ɗari yayi.
To kamar kimanin buhu nawa za mu kawo a mazaunin sadakin?
Iya matsayin kuɗin sadakin shi za ku kawo.
To yanzu a nan mu a yanzu tunda mun riga mun zo, maganar koma gida ba zai yiwu ba. Tunda gaskiya tafiyayya muka yi.
Ƙwarai da gaske.
Muna daga nesa muke.
Da muke roƙo.
Yanzu a nan wani manomi ne kuke ganin za a iya samun buhuna a gurin shi?
Jama'a
In ya so sai mai transfer shi ma.
Waliyan ango ba ya zama sai da bashi za a ɗaura aure.
Sai mu mai transfer ya ba mu wannan buhunan dawa.
Ai wannan da kanku za ku nema.
To mu da muke baki mun san wanda suke sayar da masara da dawa a nan garin.
A'a, dakata, ina da shawara.
To.
Akwai wani aboki nawa da muka yi zama a Lagos.
To.
Zan je gurinsa, in Allah ya sa an samu sai ya ara mana. Sai mu zo mu kawo musu.
To shikenan.
Kawai yadda za a yi kenan.
Kuma kai baka sani ba ma, ko da yake ba ana ya kamata mai magana ba. Amma tunda dai ba munafunci ba ne, anan ma za mu yi.
A shikenan.
Kaga dai tsakani da Allah mutanen nan mun yarda da su.
Mun yarda da
Amma ya kamata a ce an ɗaura auren nan.
Wallahi.
Bai kamata a ce wai a ce sai an kawo wannan
To yana da tambaya, Malam Liman.
Duk cikin su ba mai ba amarya sadakinta.
Ana yi bashi.
Iyayen ango ke zuwa da shi.
Ana yin lamani ba.
Ana yin lamani, to amma kuma idan har da yarjewa ko ba haka ba, saboda wannan haƙƙi na
A roƙon
Yanzu uban yarinya ba zai iya ɗaukar nauyin abun ba sai an shawarci amarya.
A'a, ai uban yarinya babu ruwan shi da sadaki, ba na shi ba. Wannan haƙƙi na amarya ne. Kun gane ko? Uwar yarinya babu ruwan ta da sadaki. Haƙƙin ta ne wannan.
Wannan masifa ta yawa.
Wallahi.
A ce
Kowa guri ya cike makil amma an yi dugun dugun aure ya ki ɗauruwa.
A ce kai da kuɗinka sai ka sha wahala.
Wallahi. Tsohon nan ya tafka mana.
Malam Falala, a ce kai da kuɗinka sai an sha wahala.
Ka gan shi ma yana kira na.
Aure ya ki
Kira na yake.
Ya taimake mu.
Salamu alaikum. Ina nan ina bin dai diddigin kyauta da aka yi mun.
Lafiya.
An mun kyautan mota, an mun kyautan gida, hala ƙara arziki.
A an fa ba ɗaura wa ba ka ba wannan kyauta.
Eh, ina so kuma ma lima a ɗaura dai ko da ba abun nan dai kai zaka ci ɗauri. Gata na dai nawa ya fito ko? Nawa ya fito kuma ai dai shikenan.
An dace, an dace to.
Eh, ina jin ka.
To. Ɗaya daga cikin ɓangaren ruwa.
Wallahi tallahi a yanzu haka ma nan abubuwan ne suka riga suka caɓe mana. Ina ya sunan unguwan ma?
Tudun Kuka, Tudun Kuka.
Tudun, ina Tudun Kuka. To shikenan, zan zo.
Da ya hauro gangare Tudun Kuka.
Akwai bayanin da muke so mu yi da kai yanzu yanzu nan. To shikenan.
To yanzu ya ake ciki?
Malam Falalu.
To bawan Allah nan dai kana ji a gaban ka ya kira ni.
Eh.
To gaskiya a yanayin yanda ya kawo mun kuka ma ba lalle a samu wannan kuɗi ba.
Subhanallah.
Ba shi da kadaran ma ballantana wannan rukukuwan da ya faru.
To kai da ka ban labarin yana da kuɗi kuma a ce an rasa wani abu a hannun shi.
To jama'a ku ji ku shaida ku ƙara da haƙuri, ana ta tattake guri ne da iyayen ango.
Ya kai kuɗin sa banki.
Lalle mun shiga rudani. Harka ta koma he lamba.
Kuɗi sun ki samuwa.
Wai yanzu haka nan za mu koma ba ɗaura auren nan ba.
Wallahi yanzu haka shi ma ya ce mun sai taransifa.
Waliyin amarya, ka ƙara duba wayan nan ka gani.
Mu yi
Ba ta shigo ba?
A ce mu koma ba ɗaura aure ba.
Ni ba yanzu bai shigo ba.
Kai ka ji har yanzu bai shigo.
To yanzu ba wani alfarma da zamu roƙa ma liman a samu a ɗaura auren nan?
To yanzu abin da zan ce
A roƙan mana arziki.
Abin da zan ce shine na gaba.
Ga iyayen ango dai sun tasa ma liman.
Yarinyar in tambaye ta idan ta yi muku lamuni zuwa bayan an ɗaura aure sai ku kawo.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ma liman. Ma liman, ai kai ma da ladanka a cikin wannan al'amari.
Ma liman dai zai tafi roƙon arziki gurin amarya in Allah ya sa ta amince ta yarda a ɗaura aure.
Allah a je a yi ƙoƙari
Ba damuwa.
Yawa, ai ƙoƙari a lalubo ta, a kwakwabe ta a cikin gidan nan ne, saboda an bani mota, an bani gida. Ko kuwa na nawa ya fito.
Gidan ƙawaye, ai suna gidan ƙawance.
Suna gidan ƙawance.
Eh, to ai ba gidan da suke ba.
wannan
Wani gida ne kake Eh wallahi.
Yanzu baka san gidan da suke ba dama. To sai a samu a je a lalubo ta. A samu yaro.
To ba damuwa, bara an tashi. Wannan wahala da ke taimaka.
Wannan wahala ne. Tun a zahar muke tare.
To, jama'a ku yi haƙuri, ɗaurin aure ya ƙi yiwuwa ba sadaki. Wannan Allah ya kawo mu lokaci, Allah ya kiyaye. Ba a kulla arziki, kuɗi sun ƙi samuwa. Sai dai a ce maganan Sadaki ba labari.
Ta rikice lamba lamba.
Yanzu dai ku zo mu je waje mu
To amma ina nan dai ina bibiya, tun da iyayen angon nan manya ne, mutanen arziki ne. Yawa, kai ta mota da gida. Da aka ba ni ana sa ba fasa ba. Za mu a daura insha Allah. Yawa, a je a binciko, a je a binciko iyayen ango. A je a binciko iyayen ango, a je a binciko. A je a binciko iyayen ango. A ta ƙara haƙuri. A ta ƙara haƙuri ga a je a binciko.
Ganna dajin sunkuru.
Aure bai ɗauri ba ba.
Ka gane ni?
Ina da magana.
Ba ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri.
Allah da za a ɗaura auren nan yau, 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 a yau ne an ɗaura auren nan.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauki.
To yi kenan.